Wani malamin kuma zai zo, a kar ka kawo mun komai da sunan addini. Ba ma ni na ji mutum ya ce zanga zanga haramun ne, ba makin sama nake yi. Abin da gaba ɗaya ma ba addini ba, me ya kawo a kaza? Sai ya kammala kuma gaba ɗaya sai shi to amma zan yi magana a babin maslaha. A babin maslaha, idan mutum ya kalla ɓannan da ke cikin zanga-zanga ta fi amfani, amma a babin maslaha. Malam, ka ji tsoron Allah ka gaya mutane gaskiya ba. Shari'a musulunci akan maslaha ka gina ta ko ba akan maslaha ka gina ta ba? Duk abin da ɓannarsa ta fi yawa fiye da gyaransa, shari'ar musulunci halatta shi take ko haramta shi take? Yanzu ka ce ɓannar ta fi yawa, mafsadar da ke ciki ta fi yawa, to me bambancin ta da giya? Ya zami na kamil kamar wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Me Allah ya ce?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Da amfanin da ɓannar wa mai yawa?
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Fursta, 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 fursta. Giya da caca, Allah ya ce suna tambaya ka, ka gaya musu akwai zunubi mai girma a ciki, amma akwai amfani a wajen jama'a. Ga ɓanna gano, sai Allah ya ce amma wa ismuhuma, ɓannan da ke ciki akbaru ya fi girma min nan ihma fiye da amfanin. Sai giya ta zama halal, sai ta zama ne saboda maslaha. Sai ta zama halal, sai ta zama mai haramu saboda maslaha. Kai ka ce ba dama in ce halal ko in ce haram, amma idan aka dawo aka kalli maslaha, wai kai kar ka faɗa wani mai gidan sa siyasa da yake dan baka zakka ya ji haushi, ya ce ashe shi wani tare da mu giya ce zanga zanga. Ko kuma jahilai su watse su ce kama ba malamin Allah ba ne, kuɗi ka karɓa. Tunda ka ji tsoron wannan shi da ka da kake yake ba wanda za mu yake babu shi. Matasa, ku ƙaurace wa wannan zanga-zanga.
Allahu akbar.
Duk wanda za ka iya ba shawara, ka ba shi shawara ya ƙaurace wa wannan zanga-zanga. Waɗanda ke ƙarƙashin ikonka, ‘'ya'yanka da matanka, ka ba su shawara su ƙaurace.